An wa a taƙaice abin da ke cikin hudubar mu ta yau, ci gaba game da hudubobi da muka aka gabatar da su kan wanda suke mana bayani matakaiya da ɗan adam zai bi tun warko har zuwa gidan wata ko gidan aljanna. Wannan a yau za mu yi bayani, ganin sati da ya gabata muna bayani dai kan na abin da ke wakana a hilin kiyama. A yau za mu ambaci in ji yadda ku da ayoyi na Alkur'ani cikin Suratul Anbiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba da labarin cewa za mu ajiye ma'auni na adalci don wunin kiyama. A wannan rana Allah bai zalimtar kowane rai da komi, kuma a wannan rana komi ne komin karantar abu ya ka misalin khardal, misali ne na duk irin aikin da ka aikata. A ranar Allah ce a taina biha, za mu zo da duk wannan abin da ka aikata, kuma kafa bina hasibin. Allah bai buƙatar agajin wani. Allah ya sa abin da kowa ya shibka a wannan wata duniya, kuma za a zo da abin da ka aikata a wannan rana. Haka fadar Allah subhanahu wa ta'ala cikin Suratul Kahf, Allah iya ba da labarin cewa za a zo a ajiye ma'auni da takardun kowa. A wannan hali za ka ga miyagun mutane wanda suka je hilin kiyama da aikin banza, za ga cikin halin tsoro suna wayo wayo, suna kaico, suna ya aka yi wannan littayin, suna mamaki, laihi ƙarami ko babba ba abin da ya rage. A tambaye suke nuna magana, Allah ya ce suna wannan magana domin duk abin da suka shibka a duniya ko suka aikata a duniya gashi nan a gabansu. Shi kuma Allah subhanahu wata'ala baya zaluntar kowa da komi. In wa wannan shine wuni wanda za a ba da sakamako abin da duk muka aikata a wannan wata duniya, alkhairi kai, sharri kai, Allah subhanahu wata'ala dan adalci zai saka ma kowa gwalgwadon abin da ya aikata. Cikin wata ruwaya da Bukhari ya gata, haka Imam Muslim ya roto hadisin Adi bin Hatim, iya ba da labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iya ba da labari cewa babu wani ɗaya daga cikin ku bayi, kowane ne, sai an wata tattaunawa kai tsaye tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala. Kowa zai wannan magana, ba mala'ika ba kowa, daga kai sai Allah subhanahu wata'ala. Allah zai magana da kowa tsakanin shi da shi, kuma ba wani ɗan interpret ma, kai da Allah kai tsaye, kowa ya kai haka Allah zai tsaye da ka a hilin kiyama a wani lokaci daga kai sai shi. A wannan hali annabi ke ba labarin cewa a wannan hali ɗan adam ko mutum zai diba dama, ba abin da ke gani a damar shi a wannan hali sai abin da ya aikata a nan duniya. Idan ya diba ɓangaren hagun, ba abin da ke gani sai abin da ya aikata a nan duniya. Idan ni kuma gaba kuma ga wuta na a gaba tana jira. Wannan yawa shi ne tashin hankali da kowa zai shiga a wannan hali. Shi yasa yan wannan annabi ke ba labarin cewa ta masahabbai, don haka ku ji tsoron wuta, ku kare ma kanku azabar wuta ko da da rabin dabino. Na misali ne na diyan da za a yi mutum ɗan adam ka yi ƙoƙarin kare ma kanka azabar Allah. Duk abin da ka san za ka yi ka janyo ma kanka hushin Allah, ka tsaida shi. Duk abin za ka nema ka aikata don neman rahama ta Allah, ka aikata, don ga abin da ke jiran kowa a wannan hali da Allah zai tattauna da kowa da kowa, kuma kai tsaye ba wani interpret. A wata ruwaya ta Imam Tirmidhi, manzon ya bani labarin cewa sallallahu alaihi wasallam iya cewa a wannan tsayuwar Adam zai a gaban Allah subhanahu wataala, ya ce kawai inda aka tsaida ka, ya ce kawai ka ba ta gusawa ko taki ɗaya baka yi, inda aka tsaida kan wannan za a ma tambaya kan abu guda huɗu. Za a ma tambaya kan abu guda huɗu. Na farko, za a ma tambaya akan kwanakinka, a wani lokaci, a wani hali rayuwarka ta ƙare, akan da'a ga Allah ko aikin banza ko abin hirar banza, hayaniyar banza. Za a ma wannan tambaya domin wannan rayuwa amana ce Allah ya fi a jikinmu. Kenan Allah zai ma hukunci a yanda ka gudanar da rayuwarka. Ka gudanar da rayuwarka, rayuwarka ta ƙare akan ɗa'ar Allah, akan aikin alkhairi, akan aikin ƙware, ko ta ƙare akan aikin banza, akan hira banza. Kenan nan ma wata nukuta ta za a ma kowa hisabi. Haka nan kowa ya diba rayuwar da yake, lokacin shi a ina yake tahiya. A ci ɗan adam ɗayar lokaci, in ma lokacin barci, in ma lokaci na neman alkhairi na duniya, ko lokacin ibadar Allah, ko in ba shi ba sai lokacin hira banza. Kenan mutum cikin wata ruwaya annabi ke ba labarin cewa a hilin kiyama za a gwada ma bawa zama ɗaya da ya a wani wuri, Zaman banza wanda ba ambatan Allah, kurin sai hayaniya aka ƙare, aka bar wurin ba ambatan Allah, za a gwada ma wuri guda zama ɗaya da kai, za a gwada ma ga wurin wa, ga yanda ya huce ka ba komi. Ya ce komi imani ne sai ya nadama wannan wurin da ya huce a cikin aikin banza ba ake, ma'ana bai aikin alkhairi ba. To dan wa idan an gwada ma bawa wani wuri da ya zama na bai shibka alkhairi ba, yi nadama, ina ga kuma a gwada ma aikin banza ne kai a wannan wuri. Na gaba kenan a taƙaice rayuwarmu abin control ce, ana binta, kuma abin amana ce. Allah zai ma tambaya yaya ka gudanar da rayuwarka. Bayan tambaya ta rayuwa, za a ma tambaya akan ilimi da ka sani na addini, me ka aikata da kai karatun, kayi karatu ko an karantar da kai, wani irin aiki kai, kayi aiki na ƙwarai ko kayi aiki don Allah ko ba haka ba. Kenan hatta abin da ka sani na addinin Allah sai an ma tambaya akan shi, yaya ka gudanar da shi. Ba kullum ba na karatu Qur'ani hadisai 1000, a ba shi ba Allah yake aiki, a yaya kai da wannan ilimi. Yan wajen ilimi ana magana ta ilimi wasila ce ba gaya bace ta mai imani. Mai imani da yake ba irin kuna ce ba ni ilimi ne ko na ilimi, ba ilimi ake ni ba a sanan abun. Ilimi hanya ce ta neman yardar Allah. Ilimi bawa na ilimi na karatu don ya sami yardar Allah subhanahu wata'ala. Ana karantar da al'umma don a gyara ma al'umma alaƙa da Allah subhanahu wata'ala. Kenan ilimi ga manuwa hanya ce, wasila ce ta kaiwa gaya. Ita kuma wannan gaya manuwar ita ce neman yardar Allah subhanahu wata'ala, wanda malamin da masu ji, ka ji ayar Qur'ani, ka ji hadisi, yaya kai gudanar da ita, ka yi aiki ko ka ture? Wannan shi zama tambaya, yaya ka gudanar da ilimi da Allah ya baka. Haka za a ma bawa tambaya akan dukiya da ya tara a duniya. Ita dukiya tambaya biyu gare ta, daga ina ta zo, a ina aka kashe. Shi ne matsalarta. Allah zai ma tambaya biyu, kuma kowace iyawa ka ci jarabawa a wannan, ka ci jarabawa a wancan. Iya misali ka nema kai na halakin ma, halakka nema, ka sha wahala, ka tara ta, amma a ina ka kashe? Sai ka diba a ina ka sata. Ta rage, aka da ba ta rage shiga rijiya, ko sai diba ina ya sa abin da Allah ba shi. Bayan wannan za a ma tambaya kuma can yaya ka samo ta, shi kashe ake farko ne, ina ta zo, halaka ta zo, haram ta zo, nan ma dai magana ce. Kin ta rage ga mutum ya san daga ina ya samo kuma ina zai sa. Kin tambaya ce biyu, ba kurin ba in tara, mahiyawa rayuwar duniya a yau, kurin mutane a yau, kurin kowa da kurin a tara, a gana kun da ita, ba ruwanka ina ta zo kuma ina za ta. Kurin kai dai ka more an rayuwar guntuwa mai ɗan lokaci kaɗan, kwana biyu, ka zamanto mai ka ce abincin tsutsa, kuma masu moriya suna can suna moriya sun manta ma da kai. Haka nan ka san daga ina ka samo kuma a ina ka kashe. Kuma zai ma tambaya Allah ga lahiya da na baka, gangan jikinka kanshi da Allah baka. Sai Allah ma tambaya, shin ƙarhi da Allah baka na rayuwa, a ina ƙarhin ka ya ƙare? Ya ƙare akan ɗara Allah ko ya ƙare akan aikin banza? Nan ma dai wata tambaya ce ta musamman za a ma bawa. Yan wadan haka Allah subhanahu wataala ba labarin cewa wannan rana zai kusanci cikin wannan wurin, ba a barin wannan wurin, Allah zai tattamana da kowane bawa. Da yawa wannan akwai mun karanta ayata Alqur'ani wanda Allah subhanahu wataala ke ba labarin cewa ranar da ɗan adam zai samu duk abin da ya aikata na alkhairi gashi nan a gaban shi. Kun ba magana abin da ka aikata ne gashi nan a gabanka. Kano wata hadisi ya kawo, ita ma aya haka ta kawo, za ga abin da ka aikata na alkhairi gashi nan a gabanka. Haka shi ma mummunan gashi nan a gabanka. Ɗan adam zai nemi guje ma wannan aiki na banza tsawon ɗan wuri, abin da kuma ba inda za ka tare yake da kai, baya rabuwa da kai. Don haka cikin wannan wuri Allah subhanahu wataala cikin ruwa Bukhari ka Muslim ya kawo, manzala ke ba labarin cewa Allah subhanahu wataala zai gabato da mai imani. Sai yan duk imaninka ba mala'iku ba muke ba, ba mala'iku muke ba, muna da naƙasa ta ɗan adam ta kuskure a rayuwa duk imanin mutum. To Allah cikin masu imani Allah zai tattana wata kuma ta musamman ce, Allah zai kusanto bawan shi, daga shi sai bawan shi ba mai gani, zai sa suturar shi ya kare kowa ba mai gani, daga shi sai bawa mai imani. Allah zai ma bawa mai imanin tambayoyi, bawan Allah ka san aiki kaza da ka aikata? Zai ce iya Allah.
Ka san kaza da ka aikata, don bai waye gardama, din sai an kame gadan-gadan ayyuka da ya na saban Allah, wanda ana mai tambayoyi, wanda kuma ba magana ya tabbatar da yawon lahin ba gardama. Wanda ga nan shi bawa da ake bani tambayar, annabi ya ce ya tabbata gadan-gadan kurin ya gama yawo sai halaka. Da lahin da yi ne, kasu kuma an kai mishi, kayi kaza, eh, kayi kaza, eh, kayi kaza, duk an gane gaba ɗaya, gadan-gadan ya sakankance sai azabar Allah koren ya halaka. A lokacin nan sai Allah subhanahu wata'ala zai ce bawana, wannan muna magana mai imani, ce bawana, na suturce ka a duniya ba a sama ma kayi daga ni sai kai, to a yau kuma zan gafarta maka wannan zunubai. Lokacin za a ba bawa wannan abin da ya aikata takardun shi a hannun dama. Amma mutanen banza, shaidan mala'iku daga nan ma wa'annan su ne mutanen banza wasu kaitar da annabawan Allah. Yan wa a taƙaice ma'anan magana, wannan rana lazim ne ba kokonto ba, ka da baka da ba sai ka je ta, kuma ga abin da zai wakana kenan, abin da yake kowa dan wa a cikin mu sai shirya idan ya tsaya a gaban Allah subhanahu wata'ala, wata irin amsa zai ba Allah cikin wannan tambayoyi da aka ambata kan magana rayuwarka, magana iliminka, magana dukiyarka, magana gangan jikinka. Allah ya tambaya akan mi sun kare, kuma tambaya ce daga kai sai Allah subhanahu wataala. Yan wa daga nan ne ba wannan tattaunawa bawa zai huto da sakamako. Allah kai muna ta za mu ji kuma ya zai huto da shi insha Allah.